Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin Facaloli. Tausayinta ne ya kama Asiya, saboda haka ta ce, "Mama, bro fa yana son sake jefa kansa cikin masifar da ya fita daga ciki wasu shekaru da suka shuɗe." A matuƙar razana Mamma ta miƙe. Bismillahirrahmanirrahim. Facaloli. A matuƙar razana Mamma ta miƙe, jikinta har rawa yake yana tsimar zabari ko kuma makaɗin miya saboda tsabar tashin hankalin da take ciki. Ta fara magana cikin fushi. Bakin Mamma na rawa ta ce, "Wai Asiya, me yake nufi ne? Ba zan gane lauje a cikin naɗi ba. Na fi son a fito min muraran a faɗa min duk abin da ke faruwa. Ba wai ki zauna kina ɓoye min a matsayina na mahaifiyarki ba." Ta ce, "Mamma, na san kin gane fa, mamaki ne ya hana ki gaskata hakan. Ko kuma so kike sai bro ya zo ya fuskantar da ke komai? Ba kya buƙatar wannan a tsakaninku. Abin da ya fi shine ki sanya masa ido sosai, sannan kuma idan da hali ki taya shi da addu'a sosai. Don wallahi ɗan kwali yana shirin jawo hula idan ba a ɗauki mataki da wuri ba." Mamma ta zauna tana ajiyar zuciya, wasu zafafan hawaye suka kwaranyo mata, ta share hawayen nata tana cewa, "Ya Allah, ga bawanka nan wanda bai san komai ba sai kyautatawa iyayensa da kuma na sama da shi, ga taimakon marayu da jin ƙan talakawa. Ya Allah, ka kyautata masa kamar yadda yake taimaka mana. Ya Allah, ka kare gabansa da bayansa." Murmushi Auta ta yi sannan ta ce, "Oh mamma, irin wannan addu'o'i haka sai ka ce shi kaɗai ne ɗanki. Gaskiya mamma, duk kin fi son wancan cunkulallen mutumin mai zubin samudawa." Wani duka mamma ta kai mata ta ce, "Eh, na fi son shi ɗin, kuma ai kowane irin zubi ne da shi, ai ya fi ki kyau da komi." Dariya ta yi ta ce, "Ato mamma, kin taɓa ganin inda namiji ya fi mace kyau? Ai kin san ma ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ma ai na ga da ke nake kama." Murmusawa kawai ta ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Auta ta tashi ta wuce ɗakinta don ta san wannan shirin da ta yi ba ƙara magana za ta yi ba. Don wani muskilancin ma ita bro ɗin ya gado ba wani ba. Tana shiga ɗaki ta cire dress ɗinta za ta shiga wanka. Sai ta ga kiran wata ƙawarta wacce suke cewa Cucu. Ta yi kamar kar ta ɗaga, sai kuma ta daure ta ɗaga ɗin. Don ta santa da shegen surutu, yanzu haka gulma za ta kawo mata. Ita kuma babu abin da ta tsana irin a kawo mata gulmar wani. Kai baki ɗaya ma ta tsani mai ɗabi'ar gulma, don magulmaci wutarsa daban take. Ai kuwa tana ɗagawa ta ce, "Gimbiya, wani labari na zo miki da shi da ɗumi-ɗuminsa." Da sauri ta ce, "Kin ga Cucu, ina da abin yi fa, ba zan shiga kika kirawo ni." Da sauri don kada ta katse ta ce, "Gimbiya, don Allah ki saurare ni, wallahi wannan labarin da zan baki yana da kyau ki tsaya ki ji, saboda ba na son daga baya Allah ya tambaye ni. Wallahi akan bro ɗinki ne, ashe ya dawo ma ni ban sani ba. Ɗazu na je wajen birthday party na abokina, shine na gansa a can a club. Na yi mamakin ganinsa wallahi, don na ga shi baya irin wannan rayuwa. Duk da mutum yana canjawa, in fact ma shi da ya dawo daga Turai, kin ga ai ba abin mamaki." Dalla malama tsaya, ba na son iskanci da rashin sanin abin da zaki dinga faɗa mana. Ta yaya zaki ce wai kin ga bro ɗina a club? Aka gaya miki shi ma irin ki ne mai yawon bin abokai da sakalci? A can ɓangaren ta ce, "Okay, baki yarda ba kenan. Ai dama na san ba za ki yarda ba, amma na faɗa miki ne don ku san matakin da za ku ɗauka. Saboda wallahi a yanayin da na gansa ya ban tausayi sosai bayan buguwar da ya yi da wata yarinya na gansa fa." Sosai gabanta ya faɗi, ta riƙe ƙirjinta da ke wani irin lugude. Kai kawo ta fara magana bakinta yana karkarwa. "Cucu, ta yaya kike tsammanin zan yarda? Ta yaya za ki ce yayana fasiki ne, mai shan giya, mai saɓawa mahaliccinsa? No, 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 wallahi ƙarya kike Cucu." Cucu ta yi murmushin takaici. Ta ce, "Eh, eh, ni na san ina da gulma, amma fa duk gulmar da zan yi bana faɗar abu idan har ba daidai ba ne. Ina faɗarsa yadda ya faru, saboda haka ki buɗe WhatsApp ɗinki in tura miki hotonsa sai ki yarda." Hannunta na rawa ta buɗe WhatsApp ɗin, gabanta na faɗuwa, hannayenta suna sarƙewa tamkar suna taɓa wuƙa. Mummunan gaman da ta yi ya sanya ta kusan sandarewa a wajen. Ta shuɗe na wucin gadi a wajen tana shashsheƙar kuka ta ce a fili, "Haba bro, me ka nema ka rasa a duniyan nan? Idan aure kake so ba sai ka faɗa a yi maka ba? Amma wannan wace irin rayuwa kake so ka jefa kanka, ka kuma jefa mu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahi sai na kawo ƙarshen wannan al'amarin a satin nan, zan sa a ɗaura maka aure kowa ya huta. Ajiye wayar ta shiga ban ɗaki. Kana ganin ta idan ka santa ka san ta sha kuka har ta gode wa Allah. Ta sanya doguwar rigar abaya mai ɗan sauƙin nauyi, ta yana bel ɗin kayan, ko mai bata shafa ba. Ta sanya takalminta half shoe wanda irin na 'ya'yan gidan sarauta, don duk mafi yawancin takalmanta irinsu ne, don a rayuwarta tana masifar son irin kayan sarauta. Zama ta yi a falonta tana tunanin wadda za ta haɗa baki da shi a yi wa bro ɗinta aure ko kowa ya huta. Can ta tashi da sauri ta ce, "Yes, yes, gun Gwaggwala zan je." Sashin kakar tasu ta nufa tana cike da nishaɗi don ta san halin Gwaggwala da son a yi maganar aure. Caraf za ta karɓe ta ce a haɗa ku da wancan wance da wane. Tuno wata shawarar ya sa ta wuce fat ɗin su Amira, ƙanwar ya Amiru. Tana zuwa ta samu mamansu a babban falo, bayanta na gefenta suna mata tausa. Ta gaishe ta cikin fara'a ta ce, "A, o auta, me muka yi kwana biyu ba a shigo mana?" Auta da babu ɓoye-ɓoye ta ce, "Faɗa muka yi da Amira." Murmushi ta yi ta ce, "Yo, ai kun saba dama in dai ku ne. Mai shiga tsakaninku ai sai ya ji kunya." Ta faɗi hakan tana murmushi, ni kuma na shige ɓangaren Amira, wacce ba dan tana son haɗa baki da ita ba, da babu abin da zai kawo ta saboda sun yi faɗa. Amira ‘ya ce ga ƙanin mai martaba, tun suna yara tare muka taso, har makaranta duk tare muka yi. Idan suka yi faɗa sai ka ɗauka ba za su taɓa shiryawa ba, sai kuma daga bisani kaga sun shirya. Tun daga nesa ta hango Amira tana gaban madubi tana cancaɗa ado cikin riga da siket na wani cancaɗeɗen leshi wanda ya amsa sunansa. Kana ganinsa ba sai an faɗa maka ba, ka san an yi ɓarin dukiya a wajen. Tana ganin ta ta yi saurin cewa, "'Yar halak, wallahi dama kina raina, yanzu zan je sashen ku mu yi wata magana." Autar Mamma ta ce, "Okay, ni ma magana na zo mu yi." On serious Amira ta juyo har da zama a bakin tamfatsetsen gadonta ta ce, "Ina jin ki, aminiyata." Autar Mamma ta ce, "Na ƙi ɗin, ke ki fara faɗa min maganar sannan ni ma na faɗa miki." Amira ta riƙo hannuwan autar Mamma ta damƙe a cikin tsakiyar hannunta ta ce, "Don Allah Hafsi ki taimaka min, wallahi wani abu ne yake damuna amma na rasa wanda zan faɗa ba. Ina kuma jin kunyar su Anti Khalisat, ba zan iya faɗa musu ba. Ke aminiyata ce Hafsat, ban saba da faɗa wa kowa sirrina ba sai ke. Shi yasa nake so yanzu ma in faɗa miki wani babban sirrin zuciyata wanda na daɗe da binne shi, sai dai ba zan iya binnewa ni kaɗai ba. Dole ne in samu wanda za mu tono tare." Kallon ƙasa ta yi mata sannan ta ce, "Kin gani fa na gaji da wannan maganganun, ni ki faɗa min meye ke going sai mu san ta inda za mu ɓullo wa abin." A hankali ta tashi tsaye ta juya mata baya sannan ta ce, "Galadima nake so." Da mugun sauri ta ɗago tana kallon aminiyarta. Bakina yana rawa na ce, "A'a, a'a, me kake nufi ne Ahmad? Don Allah ka dinga yi min kyakkyawan zato mana. Me zai shiga tsakanina da yayanka?" Sautin muryarsa ta ji yana cewa, "Dalla malama rufe min baki, yau kika saba shagala? Ko kuma abin ya daɗe ana yi? Ki faɗa min gaskiya ko kuma wallahi in tona kundin sirrin da kika rufe a gajimare yana yawo a sama ba tare da kowa ya san abin da ya faru ba." Saurin kashe wayar na yi dan ban san me zan ce masa ba. Kamar Yaya Zubair ya san abin da ke faruwa, ya matso kusa da ni. Ya ce, "Rabi'atu, lafiya dai ko?" Goge ‘yar ƙwallata na yi na ce, "Babu komai." Bai sake cewa komai ba har ya je ya siyo waɗansu magunguna ya ba wa su Hajiya waɗanda suke ta hararata tamkar idanuwansu za su faɗo ƙasa. Ya ce, "Tashi in kai ki gida, dare ya yi sosai, ni ma sai in kwana da safe in dawo." Da sauri Hajiya ta ce, "Ba za ka kai ta ba, Zubair. Wai kai wani irin mara hankali ne, kai ko kunyar kanka ma baka ji, za ka raka wannan akuyar saken daga nan a je a ƙulla maka sharrin da baka san kayi ba? To wallahi idan ba so kake raina yayi mummunan ɓaci ba, ka koma ka zauna, tunda ba ‘yar uwarka bace ba kuma muharramarka bace." Zai yi magana na tashi da sauri na ce, "Yaya ka zauna kawai, bari in tafi." Babu yadda ya iya, amma fa hankalinsa da nutsuwarsa duk suna kaina har sai da na fita daga asibitin baki ɗaya sannan ya saukar da ajiyar zuciya. Sautin tsakin Balaraba ya ji ta ce, "Wallahi akwai lauje a cikin naɗi a cikin al'amuranka da wannan tsinanniyar yarinyar. Ina ganin ka fa Kana kallonta har ta bar asibitin nan. Dama an ce duk inda wannan yarinyar ta zauna to sai babbar masifa ta faru. Yanzu ma gashi ta faru da ni, don kuwa mijina yana son matar ƙaninsa. Kanta yayo zai mari bakin maganar, don wallahi gabe yake da ya ji mata ciwo, don shi a rayuwarsa ya tsani mutum mara kunya ko kaɗan. Sannan wannan kalmar da take faɗa ba fa ƙaramar kalma ba ce da za a bar ta haka. Idan ta faɗa a wani waje an ƙi yarda, to tabbas a wani wajen yarda za a yi. Hajiya ta ɓalla masa wani banzan kallo ta ce, "Au, dukanta za ka yi saboda ta faɗi gaskiya? Ai ni ma ta riga ni a fili ne na riga ta a ɓoye, don kuwa wannan halin naka zai kai ka inda ba ka yi zato ba. In ban da son zuciya mai Balaraba ta nema ta rasa a jikinta, yarinya 'yar duma ba waccan da ba cinya ba sharaɓa ba, sai shegen kyau da ke ruɗar ku kamar 'yar aljanu." Saurin kallon Hajiya ya yi sannan ya ce, "Haba Hajiya, wai me yasa kike biye wa zancen Balaraba? Duk abin da ta faɗa miki sai ki hau kai ki zauna? Kuma idan matata ta yi min mummunan zato, ai ke bai kamata ki yi min ba Hajiya. Ita fa uwa ita ce mai kare ɗanta a duk sanda wata guguwa ta faɗo masa, ba wai ita ke gayyato guguwar zuwa wajen ɗanta ba." Hajiya ta hillatu ta kuma ƙulu ta ce, "To Zubai, idan kuma kai da kanka ka gayyato guguwar fa, ai kaga ba ni da hujjar kare ka, sai dai in faɗi gaskiyar lamari, don ba zan yarda wani ɗana ya kai ni wuta ba. Alhali gaskiya a bayyane take, kuma ka fi kowa sanin hukuncin mai ɓoye gaskiyar komi ɗacinta." Girgiza kansa kawai ya yi don tun ba yau ba ya san wace ce Hajiya. Mace ce mai mugun baki da zance, idan kuma sirri ka yi da ita to fa ka shiga ukunka, ko kai waye sai ta faɗa. Ba ta kunyar ko ma waye, idan gaskiya ta zo sai ta faɗe ta, komi ɗacinta a wajen wanda aka ɓatawa. Tafiya nake cikin sanda-sanda har na iso bakin ƙaton titin, tamkar wacce ko ke tsoron wani abu. Na daɗe a titin ban samu mota ba, can sai ga wasu samari sun taho suna tafiya suna tangaɗi tamkar waɗanda ke rawa bisa iska. Su yi nan su yi nan, tsoro ya kama ni, na fara tafiya da sauri-sauri, su ma sai na ga sun ƙarawa tangal-tangal ɗinsu gudu. Gabana yana ta faɗuwa, tuni fuskata ta fara jiƙewa da ruwan hawayen tausayin kaina. Sosai nake sauri amma kuma suna son cin mini. Ko da na fara gudu su ma sai suka fara gudun. Ina cikin gudun ne wata mota ta taho da gudun gaske, nan da nan ta yi wani awon gaba da ni. Ban ƙara sanin inda kaina yake ba sai a asibiti. A hankali na fara buɗe idona a bisa silin ɗin ɗakin. Kaina ya yi min nauyi sosai, na buɗe su tartar. Da sauri na tashi zaune don na fahimci a asibiti nake. Ruwan da aka sanya min na fisge ina cewa, "Don Allah ku faɗa min a ina nake, me ya faru da ni, don Allah ku mayar da ni gida. Wallahi ina cikin matsala babba idan ban koma gida ba." Sosai yake kallon yarinyar, yana jin wani yar a jikinsa, kallonta yake kamar ya taɓa ganinta a wani waje, amma kuma ya kasa tuna ina ya santa. Ganin abin da take yi ya sa ya fita da sauri ya kira likita. Tare suka shigo ya gyara min ruwan. Wajen sai jini yake, ya ce, "Ki yi haƙuri ki bari ya ƙare, saura kaɗan, kin ji? Sannan idan ruwan ya gama ƙarewa sai ki koma gidan ko?" Har lokacin kuka nake, na ce, "Wallahi, wallahi ni sai na tafi, babu fa wanda ya san inda nake, kuma na san hankula duk sun tashi." Na faɗi hakan a iya baki kawai don ba har zuci ba, don na san mutum ɗaya a gidan idan ya ga bai ganni ba hankalinsa zai tashi shine Yaya Zubair. Amma ban da shi ko mijin da nake aure ba zai wani damu ba, ƙarshe ma sai dai zargi ne zai maye gurbin damuwar da nake ciki. Sai a lokacin na ɗaga idanuna ina kallon mutumin, shi ma kallona yake ya ce, "To ki yi haƙuri ki ba da wayarki za a kira gidan sai a sanar musu su zo kin ji?" Na ɗaga kaina kawai ba tare da na ce komai ba, na miƙa masa wayar idanuwana suna zubar da hawaye. Kiran farko da aka yi sai da ta yi ringin har ta gaji sannan aka ɗaga. Ina jiyo muryar Ahmad ko sallama bai amsa masa ba, ya ce, "Oh, da ƙaton gardi ma take tare. To tunda ta zaɓe ka a kaina, ka faɗa mata daga yawon da ta je kada ta dawo min gida." Ya yi tsaki tare da ajiye wayar. Cikin mutuwar jiki ya kalle ni ya ce, "Ki dubo min lambar mahaifiyarki in kira ta don ta san halin da kike ciki." Amsa na yi hannuwana suna kakkarwa tamkar makaɗin miya. Duk abin da Ahmad ya faɗa na ji, amma babu yadda zan yi tunda ya yanke hukunci da kansa. Kiran farko ta ɗaga na ce, "Ammi, ki zo ina asibiti." Sai na fashe da kuka sosai. Ta tsorata da jin halin da nake ciki. Ta ce, "Ok, to gani nan zuwa, a wani asibitin ne?"
Na faɗa mata asibitin. Alhaji Bawa ya ce, "Zulaiha, lafiya kuwa?" Shiru ta yi, hankalinta da nutsuwarta suna kan gudan jininta tilo, wato Rabi'atul Badawiyya. Ganin bata ce komi ba ya sa ya ɗauki wayar ya duba kiran da aka yi mata. Kallon ta yayi yana mai ajiye wayar ya ce, "Zulaiha, ki dinga kwantar da hankalinki fa, musamman akan Rabi'atu, dan na ga kin damu sosai akan aurenta. Duk da ni ma na damu, amma ba mu da yadda za mu yi sai dai haƙuri. Sannan ni abin da Ahmad ya yi min ba zan iya magana akan komi ba, sannan bayan haka ma mijinta ne, yana da damar hukunta ta in dai ba akan abin da ya zarce na hankali ba. Saboda haka don Allah ki sanya wa zuciyarki salama." Kuka ta fashe da shi ta ce, "Alhaji, kai da kanka kake faɗar hakan? Ko dai an sake ka ne? Amma fi sabilillahi kowa ya san Ahmad na cutar da Rabi'atu. Yaron nan fa ko biki ake yi ko suna a cikin ‘yan uwa baya barin ta zuwa. Yanzu rabona da in ga Rabi'atu yau wata ɗaya cur fa kenan. Ina har ta yi nisan da za a nemi raba ni da ita? Gaskiya ni ba a yi min adalci ba wallahi. Yanzu me ya san abin da ke faruwa da ita? Sai Allah, tun da gashi tana asibiti ban san me ke faruwa da ita ba." Da sauri ya ce, "Subhanallahi, ba ta da lafiya ne ko me?" Ta ce, "Ni dai sai mun je za mu gani, tun da kanta ta kira ni kuma ta sanar da ni asibitin da take." Bai yi wata wata ba ya sanya babbar alkyabbarsa irin ta manyan malaman nan, sannan ya ce, "Bari in fito da motata sai mu wuce. Ai zancen ba na zama ba ne." Zura jalbab ɗinta ta yi kawai ta saka har da niƙab, don yana daga cikin al'adarta inda za ta fita.
Kash, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.